Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International kuke sauraro a daidai wannan lokaci.
Nasiru Sani.
Barkamu da kasancewa a cikin wannan shiri na maraice ga kanan labaran duniyar. A cikin labaran za ku cewa kawancen manyan 'yan adawar siyasar Najeriya sun zaɓi haɗewa da wato da jam'iyyar adawa ta ADC. Sannan ƙasashen Afirka da Faransa sun samar da wata haɗaka da ke neman sanya wani haraji ga attajiran fasinjoji na jiragen sama. Sannan yanzu haka Hamas na nazari kan tayin da aka miƙa mata na shirin tsagaita wuta da Isra'ila. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Sabuwar jam'iyyar ADC, wadda ta ƙunshi jigajigan 'yan adawar Najeriya da take barazanar kawar da gwamnatin shugaba Bola Ahmad Tinubu na APC daga karagar mulki a shekarar 2027, ta gabatar da sabbin shugabanninta da kuma manufofin da ta sanya a gaba. Yayin gabatar da waɗanda za su jagorance ta a yau a Abuja, tsohon ministan shari'a ƙarƙashin gwamnatin Muhammadu Buhari da ta shuɗe, Abubakar Malami, ya bayyana wa wakilinmu Muhammadu Sani manufarsu kamar haka.
Maganar sauƙi ko rashin sauƙi ba ita bace, amma magana ita ce ta yanke hukunci na cewa za a yi abin da ya kamata ta huska tabbatar da cewa an ɗauki mataki kowane iri. Duk wanda ya ce zai yi hito na hito kan saba ma wata oda wadda take wanzuwa, musamman irin ta ukubantar da al'umma, ya san da cewa ba abu ba ne mai sauƙi. Mu'amalar siyasa, babu wata gaba ta rayuwar siyasa da kuma Najeriya da ainihin ba a samu tarayyar masu burin da ke da nasabar shugabancin Najeriya ba. A kuma cikin wannan yanayi aka kasance ana ɗaukan matakai na ganin da cewa an haɗu a kan babi na haɗa ƙarfi da ƙarfe domin kawo mafita. Saboda haka tarayyar jama'a, tarayyar masu shawa da takara, abubuwa ne waɗanda za su iya kawo kyakkyawar fahimta da ci gaba. Kowa ya kawo nashi fahimta, kowa ya kawo nashi ƙarfi, a yi tarayya akan babi na aiki tare, na gudu tare, a tsira tare.
Tsohon ministan na ya wato shari'ar Najeriya kenan, Abubakar Malami. Dakarun sojin Najeriya da ke aikin haɗaka da dakarun Operation Haɗin Kai sun samu nasarar kawar da wasu 'yan bindigar Boko Haram a kan iyakar ƙasar da Chadi, yayin da suka kashe akalla 'yan ta'adda guda 10 a wata musayar wuta da suka yi a yankin. Rundunar sojin Najeriya ta ce 'yan Boko Haram ɗin sun share wuri sun zauna ne akan hanyar Ran zuwa Gumborin Gala kusa da kan iyakar Najeriya da Kamaru, kafin daga bisani su game da gamansu. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa aikin samaman an yi shi ne na haɗin gwiwar ƙasashe makwabta na MNJTF tare da haɗakar sauran jami'an tsaro na musamman, wadda kuma aka samu nasarar a tafiyar. Da yake jawabi kan samaman sojin, daraktan yaɗa labaru na rundunar tsaron Marcus Kangye ya bayyana an gudanar da farmakin ne na ba zato ba tsammani, wadda kuma ya hallaka wato 'yan ƙungiyar Boko Haram da na ISWAP lokaci guda. Hukumomi a Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar sun kaddamar da samaman kama mabaratan da suka bijirewa umarnin daira bara na wato a birnin. Matakin na zuwa ne bayan irinsa da aka yi a birnin Yammai. Ibrahim Malam Cillo na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Malam Abdu Danneto na daga cikin waɗanda suka baiwa mahukunta shawarar ɗaukar matakin kama mabaratan, duba da irin haɗarin da suke fuskanta akan tituna.
Tabbata wani bai da shi, amma yanda suke abin yayi, waɗansu bara suke, waɗansu in suka ga ɗauke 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 suke, wasu kuma lalata suke. Kaga kenan ba bara ba ce. In ka zo ga wuta jau wuta ka tarda su, in ka zo ga kasuwa ka tarda su. Amma wasu in ka bincika sai ga suna da abin da kai baka da. To wannan abin shine da yayi yawa, kina ɗauki kowa a kai shi gidansu can ya taya noma.
Malam Musa na cikin makahi da ba a kai ga kamawa ba, kuma yana ci gaba da gudanar da sana'ar shi ta bara a cikin lunguna da saƙon Maraɗi. Ya ce ba zai iya barin bara ba.
Sana'a in kana da abin da za ka yi, ai sai ka yi, ko ba gaskiya ba? Kai baka aje ba, baka ba wani ajiya ba, kuma da iyalinka, saboda Allah da Annabi tana baruwa gare ka. Ni dai ban aje ba, kuma ina da iyali da yawa, guda takwas gare ni.
Shugabannin masu buƙata ta musamman sun bayyana damuwarsu akan wannan mataki da kuma kira ga mahukunta na a taimaka musu don su bar barar, domin su ma ba son ta suke ba, in ji Malam Yahaya Usman.
Abin da muke fata ga gwamnati, a samo hanyoyi wanda aka buɗa waɗannan bayan Allah suka yi hidda kanunsu daga cikin halin kakanika baran nan, ba son shi suka yi ba, saboda dai rashin babu abun da za su samu.
Sama da mabarata 300 ne aka kama, waɗanda dukansu aka ɗauki hotonsu tare da jan kunnensu na kada a sake cin karo da su suna bara a cikin titunan Maraɗi. Ibrahim Malam Cillo, Lagos, RFI Hausa.
An shiga cece kuce a ƙasar Kamaru dangane da ikon da ya wuce kima da ake ganin sakataren fadar gwamnatin ƙasar Ferdinand Ngoh Ngoh ke nunawa, daidai lokacin da 'yan adawa ke zargin wasu ke tafiyar da ƙasar a madadin Paul Biya. Muhawara ta kaure bayan da Ngongo ya maye gurbin minista Tchiroma Bakary da ya murabus kwanan nan tare da gudanar da jerin taruka duk a madadin shugaban ƙasar. Ko menene tanadin kundin tsarin mulkin Kamar dangane da wannan batu? Barista Hamza Muhammad lauya ne mai zaman kansa a Yawunde.
Wato abin da nake so a gane shine tsarin mulkin gwamnatin Kamaru bata ba wa Secretary General izini kamar shi Ferdinand Ngoh Ngoh cewa sur haute instruction ɗin shugaban ƙasa ya yi nomen ɗin minista ba. Wannan baya da izinin ɗin, domin shi kanshi minista ne, shi kuma kanshi shugaban ƙasa ne ya sa shi. Shugaban ƙasa ne kawai yake da izinin sa ministoci. To wannan shine mai nuna ai cewa yau ƙasanmu na Kamaru baya da mutum da ike shugabancin wannan ƙasa. Wato shi kanshi wanda aka zaɓa Paul Biya ba shi ke shugabancin ƙasar nan ba a yanzu haka. Duk abu ya koma hannun wa'insu, domin shi yana ji ne kawai da rashin lafiyansa, kowa na ta kanshi ne. Mu kan dai roƙon Allah muke yi wannan zaɓe da zai zo komai ya shige a cikin lafiya.
Lauya mai zaman kansa kenan Hamza Muhammad daga Kamaru. Rundunar sojin Mali a cikin wata sanarwa da ta fitar ta bayyana cewa dakarunta sun halaka 'yan ta'adda guda 80 bayan da suka kai wani mummunan hari a wasu wato sansanonin soji da ke faɗin ƙasar. Yayin da mai magana da yawun rundunar sojin ƙasar Suleiman Dabele wato Dambele ke cewa sojojin ƙasar sun sha fama wato na shan fama da hare-haren 'yan ta'adda a duk inda suke gudanar da ayyukan tsaro da kuma tabbatar da zaman lafiya. Dambele ya ci gaba da cewa 'yan ta'addar sun kai waɗannan hare-haren ne a wasu garuruwa guda bakwai da ke tsakiya da yammacin ƙasar, wanda ya nuna wato ya hana al'umma rawar gaban hantsi a ƙasar. Firayim Ministan Indiya Narendra Modi ya isa Ghana karon farko tun bayan shekaru 30 da wani shugaba a wannan ƙasa da ke yankin kudancin Asiya ya ziyarci nahiyar Afirka domin ƙarfafa alaƙar kasuwanci da diflomasiyya. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Ziyarar shugaban na daga cikin shirinsa na ƙarfafa alaƙar kasuwanci da kuma tsare-tsare a nahiyar Afirka, yankin Karibiya da kuma kudancin Amurka. Yayin ziyarar tashi a birnin Accra, ana sa ran Modi zai yi wata ganawa da shugaba John Mahama kan yadda za su faɗaɗa harkokin kasuwanci da kuma ayyukan haɗin gwiwa a wasu ɓangarori da dama. Firaministan na Indiya zai kuma gabatar da jawabi ga 'yan majalisar dokokin Ghana tare da ganawa da ƙungiyar Indiyawa mazauna wannan ƙasa da ke yammacin Afirka kusan 15,000, cikinsu kuwa har da iyalan da ke rayuwa a Ghana tun daga lokacin da ta sami 'yancin kai kusan shekaru 70 kenan da suka gabata. Ghana ce kan gaba wajen samar da zinare da kuma koko a nahiyar Afirka, inda ta kasance abokiyar hulɗar kasuwancin Indiya shekaru da dama. Tsakanin shekarar 2024 zuwa da 25, ƙasashen biyu suka cimma yarjejeniyar kasuwanci da ta tasamma dala biliyan 3 da miliyan 100. Ya da zangon Narendra Modi a Ghana shi ne matakin farko na rangadin da zai kai ƙasashe irin su Trinidad and Tobago, Argentina, Brazil da Namibia. Kuma ana sa ran zai halarci taron ƙasashen BRICS a Rio de Janeiro a ranakun 6 da 7 ga watan Yuli.
An gaishe da Shamsiya Haruna da wannan labarin. Ƙasashen Afirka da Faransa sun samar da wata haɗaka da ke neman sanya wani haraji ga fasinjoji masu kuɗi ga wato da jiragen sama domin yin amfani da shi wajen tallafawa ƙasashe matalauta. Hauwa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto a kai.
Ƙasashen Faransa, Kenya da Barbados da Spaniya na daga cikin ƙasashen da suka amince da samar da haɗakar, sai kuma ƙasashen Somalia, Jamhuriyar Birnin Sierra Leone, Antigua da Barbuda da suka ce za su yi aiki tukuru don tabbatar da cewa an ƙara yawan ƙasashen da fasinjojin jiragen saman su za su biya tikitin manyan kujeru da kuma waɗanda suka mallaki jirage. Sanarwar na zuwa ne yayin taron Majalisar Ɗinkin Duniya a Spaniya, a wani yanayi da take neman samar da mafita ga fannonin da yanke tallafin Amurka ya yi wa illa, musamman shirin yakar matsalolin sauyin yanayi a ƙasashe matalauta. Zirga-zirgar jiragen sama na ɗaya daga cikin abubuwan da ke gurɓata muhalli wanda ke janyo ɗumamar yanayi, lamarin da ya fi yin illa ga ƙasashe masu tasowa waɗanda ba su ke da alhakin hakan ba.
Gabanin taron sauyin yanayi na COP30 a Brazil, fadar shugaban Faransa a cikin wata sanarwa ta ce tawagar ƙasashen za su yi aiki ne wajen ganin fannin jiragen sama ya tallafa wa sauye-sauyen yanayi. A baya dai Faransa da Kenya da Barbados sun buƙaci a sanya haraji kan harkokin dakon kayayyaki zuwa ƙasashe da makamashin da ke gurɓata muhalli da robobi da kuɗaɗen crypto don yin amfani da kuɗin wajen yaƙar matsalolin sauyin yanayi.
Wani jirgi wato mai saukar angulu da ake gudanar da ayyukan wanzar da zaman lafiya da shi a Somalia mallakin ƙungiyar gamayyar ƙasashen Afirka ta AU ya yi hatsari a filin tashi da saukar jiragen sama da ke birnin Mogadishu. Jirgin dai ya yi hatsari dai wato ya yi hatsari yana ɗauke da jami'ai guda takwas a cikinsa yayin da ya faɗi a daidai lokacin da yake shirin sauka, kamar yadda kafar yada labarin ƙasar Sona ta bayyana a shafinta na X. Hukumar wanzar da zaman lafiya ta ƙungiyar ta ƙasashen wato Afirka bata bayyana asalin ko kuma takamaiman irin barnar da wannan hatsari ya gudana ba. Wata tawagar masana wato ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa dakarun sojin ƙasar Congo sun samu wato galaba a kan 'yan tawayen M23 a yayin da suka karɓe ikon yankin da ke da arzikin albarkatun ƙasa. Wasu rahotanni sun bayyana cewa dakarun ƙasar ta Congo sun yi amfani da cikakkiyar damar da suke da ita ne wajen samun ruguza aniyar gungun mayaƙan M23, wadda ya ba su damar ƙwace ikon sassan da ke jibge da ma'adanan ƙarƙashin ƙasar. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. A yau matakin da ƙasar Iran ta ɗauka na janyewa daga yarjejeniyar da ta kafa hukumar kula da makamashin nukiliya a duniya ya kafa wato ya fara a hukumance bayan da shugaban ƙasar ya rattaba hannu kan dokar da 'yan majalisar dokokin ƙasar suka kada kuri'a a kai wato a ranar 25 ga watan Yuni. To ko wannan mataki na Iran wani wato zai wani tasiri a wannan lokaci? Dr. Abdulhakim Funtuwa mai sharhi ne a Nigeria, ga kuma yadda ya bayanin.
Abin da zai faru shine cewa farko dai ƙasar Iran yanzu za ta iya cewa a dokance za ta iya fita daga wajen wannan abin, tun daga majalisa ta sami shugaban ƙasa ya sa hannu, abin da kai rage Guardian Council kenan za su sa hannu. To illar da wannan abin zai iya kawo ma duniya ko kuma in ce Gabas ta Tsakiya shine cewa na farko dai zai iya sa su su ci gaba da gudanar da tace wannan uranium din. Har kila a sirrance za su iya sake gina wani wuri wanda za su ci gaba da tace shi daga kashi 60 da suke da su yanzu zuwa kashi 90 wanda za su iya makaman yaƙi da su. To kaga dalilin haka kaga za a iya samun matsala sosai. Na biyu kuma shine cewa ta wannan abin da suka yi zai iya ƙarasawa kuma a dawo a fara yin yaƙi tsakanin Amerika da Isra'ila gefe ɗaya da kuma ƙasar Iran. Na uku kuma shine cewa ƙasashe wanda su suna da niyyar yi sai kuma ya kawo rigirgi a ce an fara yin tunda ƙasar Iran ta yi tashin yi, wasu ƙasashe kuma za su zo su fara cewa bari su masu wannan makaman nukiliya ɗin.
Amurka ta wato ta dakatar da tallafin makaman da take baiwa Ukraine, tana mai bayyana damuwa kan raguwar makamanta a rumbun adana su. Shamsiya Haruna na ɗauke da ci gaban labarin.
Wannan na zuwa ne daidai lokacin da Rasha ke ci gaba da faɗaɗa har-haranta akan wannan ƙasa, yayin da aka kwashe sama da shekaru 2 ana gwabza yaƙi tsakanin ƙasashen da ke makwabtaka da juna. Kamar yadda rahotanni ke cewa Ukraine za ta shiga saka mai wuya, musamman yadda za ta ci gaba da fuskantar Rasha ba tare da irin makaman Amurka ba. Mai magana da yawun fadar gwamnatin White House Anna Kelly a wata sanarwa da ta fitar, ta ce a halin yanzu muradun Amurka ne kan gaba ta ɓangaren tsaro, don haka dole ne ta dakatar da duk wani tallafin makamai da take baiwa Ukraine din. Tuni dai aka shiga ɗimuwa a wannan ƙasa da ke gabashin Turai, inda gwamnatin ƙasar ke ganin daga lokacin da aka fara samun tsaikon tallafin Amurka, Rasha za ta ƙara samun ƙwarin gwiwar kai farmaki babu ƙaƙƙautawa. Tuni dai shugaba Vladimir Putin ya shawarci Ukraine din da ta miƙa wuya. A halin da ake ciki, matakin da shugaba Trump ya ɗauka na dakatar da ayyukan hukumar raya ƙasashe ta Amurka ya shafi ayyukan jin kai a wannan ƙasa, sakamakon cewa tana cikin ƙasashen da suke karɓan tallafin USAID ɗin sosai.
Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa Isra'ila ta amince da sharuɗan da aka gindaya na tsagaita wuta na kwanaki 60 a yankin Gaza, bayan da jami'an kiwon lafiya suka bayyana cewa ƙasar ta Isra'ila ta kashe akalla mutane 20 a wasu hare-hare da ta kai a baya-bayan nan a Gaza. A yayin da wani ɓangare kuma Hamas a yanzu haka ke nazarin tayin da aka miƙa mata na tsagaita buɗe wuta na kwanaki 60 a tsakaninta da Isra'ilan kafin ta gabatar da amincewarta ko akasin hakan.
Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya haɗa kan shugabannin siyasa da na tattalin arziki da na birnin New Caledonia domin gudanar da wani taro da zai fara gudana a ranar Laraban nan domin tattaunawa kan makomar harkokin ƙetare na ƙasar ta Faransa. Shekara guda bayan da ta yi fama da munanan tashe-tashen hankula a cikin ta.